In an fassara kuma akwai hukuncin da zai ba da. Aula mustumun nisa falam tajidu ma'an, ba ku samu ruwa ba, to fa tayammum sa'idan ɗayyiban, ko ku nufi bigire mai tsarki. To ya gabata cikin suratul nisa cewa rashin ruwa yakan iya zuwa wa mutumin da yake lafiyarsa ƙalau, ko shine mutum a ɗaure shi ko a ƙulle shi, ko ga lokaci yayi kuma yana ƙulle ba yadda zai. Ina ji tsohon dogarin marigayi Sani Abacha yana cewa ana ɗan bashi ruwa sanda yana ɗaure, yana an ɗaure hannunsa, kuma sanda ake bashi ɗan ruwa kofi ɗaya ake bashi ɗan kaɗan. Ya ce wani zubin ya sha, wani zubin ya watsa a ka, wani zubin iya dai wannan ake bashi. To kaga in ka shiga irin wannan halin, to yaya za ka yi sallah kenan? An fahimta? Dan akwai wanda suka ce ba sallah akan mutum. Eh, ba sallah akan mutum, ba kana ɗaure, ba ruwa, ba dutsen temama, ba. Saboda haka kai baka cikin wanda Allah yake magana da su na wajabcin sallah a lokacin, kai baka ciki. An fahimta? Eh, maganganu huɗu aka yi. Magana ta farko, magana Ibnu Khuwaiz Mandadi, sai abin da yake ingantacce a mazhabin Imam Malik bi annahu la yusalli wa la shay'a alayhi, ba zai sallah ba. Wanda aka yi masa irin wannan abin da aka yi masa, to ba sallah a kansa kawai, kuma babu komai a kansa. An fahimta? Ibnu Kuwaiz Mandad ya ce mutanen Madina suka rawaito haka daga Imam Malik, kuma ya ce kuma shine abin da ya inganta a mazhaba. Amma akwai malamai kamar Ibn al-Qasim, babba a mazhaban Malikiya, ko shi yana ganin a'a, in mutum ya tsinci kansa a hakan yayi sallar a hakan, amma kuma sai ya rama. Sanda aka kwance shi ya samu lafiya, ya samu ruwa ya abu, to sai ya lissafa wannan sallolin kuma ya rama. Kuma wannan maganar Imamu Shafi'i ce. Amma Malam Ashahabu a Malikiya ya ce wanda ya tsinci kansa a irin wannan yanayin ya yi sallar a hakan, ba alwalar, ba taimamar, kuma sallarsa ta yi, kuma ba zai rama. An fahimta? Asbagu ya tafi akan maganar Maliku cewa la yusalli wa la yaqdi, ba zai sallah ba kuma ba zai rama ba. Mazhabin kuma Abu Hanifa kenan. Ina ba ta fahimta. Shi ma abin da Abu Hanifa ya faɗa kenan, suka ce lokacin duk da ake maganar wajibcin sallah da kiran ayi sallah, kai ba da kai ake ba, domin duk abin da yake na sharuɗan sallah kai ka rasa su a wannan lokacin. Ba ruwa, ba taimama. Fa tayammamu sa'idan tayyiban, nufi bigire mai tsarki. As-sa'idu wudu'ul muslimi wa in lam yajid al-ma'a 10 sinina fa idza wajada al-ma'a falyattaqillaha wa liyumissahu bisharatahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bigire mai tsarki ruwan alwalar mutum musulmi ne ko bai samu ruwa ba tsawon shekara 10. In ya samu ruwa ya ji tsoron Allah ya shafa wa fatarsa ruwa, ya ci gaba da amfani da ruwa yana yin alwala. An fahimta? So da haka taimama ana yin ta don tsoron ƙaruwar rashin lafiya ko kuma jinkirin warkewa, sai kai taimama. In kai alwala zazzaɓi zai ƙaru, to yi taimama. Ko in ana sa ran ciwo zai warke nan da kwana 3, amma in aka yi alwala kuma ciwon zai iya ƙaruwa ya tafi sati, yi taimama. Ina fata an fahimta. Yau wato.